Aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna. In dai an jure dole za a zauna. In an zauna wata ran za a saba. In an saba wata ran sai.
Sule, ba zan yarda ba, baka isa ba kai tsararo, ni in haife ka, sannan ka ce kai zaka juya ni ban isan saka ba, kai waye akan wannan matsalar mata taka da bata isa komai ba ta kai komai ba, amma ka bi duk ka juya min baya, ba dama in saka abu akan wannan mata taka saboda ta shanye ma ƙwaƙwalwa, to da kai da ita zanga wa haifi wani, ni na haifi ko kai ka haife ni, baka isa ba Sule, kai tsararo, ni da kai ne mu zuba mu gani.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Na Sule.
To ina?
Abin da nake so da kai. Ka gani zan tafi.
Eh.
Kuma zan dan samu dan satuttuka kaɗan dai kafin dawo. Saboda ga bukunkuna. Kuma kai ma ya kamata ka ji an yi rashe-rashe. Ka ga Baba Tsalha ya rasu baka je ba, mata gidan Shanu ta rasu baka je ba. Sannan ga bikin gidan Gwaggo Kanafi da na 'yar gidan Ladi duk baka samu ka je ba. Ya kamata a ce ka yi ƙoƙari ka leƙa. Ko ba haka ba?
Ba da ma banda lockdown na ma ina aida na ji.
Yau wato idan komai ya lafa sai ka samu ka je ka gaishe su ka yi abin da za ka iya yi. Sannan Sule, ina so in tunasar da kai kan maganan aure, ba wai don ina ƙin matarka ba. Ka ga shegantakar da matan nan taka take yi, dan tana ganin ta kamar taka fi ne, saboda haka ba za a iya ƙaro wata ba. Yau ko idan ta san da wata, to wallahi sai kaga ta shiga natsuwa, sai kaga natsuwa ta sai ta shiga taitayinta.
Gaskiya.
Kai ƙoƙari ka ƙara aure saboda kar wata rana ba ka da yadda za ka yi kuma ba za ka iya ƙara auren ba. Wallahi sai kai kuka da idanunka kuma ba yadda za ka yi.
Na dama.
Akwai macen da idan ta ga cewa kuma an ka kai lokacin da manzalin da kuka tara yara sai ta ga ai ba yadda za a yi ka iya ƙara aure. Duk shi ma wannan ana samun iya shege a irin wannan din. Saboda haka tun kan ku sangarta ko ka sangarta ta ko kuma kai ka sangarta da zama din sai ita din dole. To ya kamata ka san me kake ciki ka ƙara aure.
Na dama abin shine kin san masu iya magana sun ce ba a gyara matsala da matsala. Yanzu za ka je ka auro wata kana tunanin za ka samu sauƙi, sai kuma masifa kuma ya za a yi ka raba musu gida ko maganar rigiman yau gobe jibi daban. Kin ga yanzu ni kasuwa na yanzu nake ta ƙoƙarin in ga yadda za a yi kamfanin nan na ya tsaya da kafafunsa. Zan kuma dawo rigiman mata ne kuma ga rigiman Sarat ma yanzu.
To kaga Shikenan yanzu ka kawo wannan matsalolin kasa. Sai kuma sai shafe wancan magana auren, sai kuma dama ta samu ma sai ka manta. To wallahi tallahi ka san abin da kake ci. Allah ya rufa maka asirin yadda za ka yi. Duk za ka iya wannan sirri.
Ina zan
Yawa ni dai ina dai gaya maka kar ka bari a sangarta.
Wallahi
Ba dan ina kin matarka ba, shawara nake baka.
Gaskiya.
Wannan iya shegen da take yi, idan ta ga da wata za ta daina.
Gaskiya ne.
To na dai gaya maka. Mu tafi.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Sweetheart, lafiya ka zo falo ka rubuta kwanta? Sweetheart.
Ya kika zo dab da baran?
Lafiya ka ƙi shiga ciki, ina ta jiran ka sai na fito na ganka kana kwance a falo.
Saratu, kafin ki tafi wannan wajen wannan bikin me na faɗa miki? Kin ɗauka ba ni da hankali ne? Ki tashi ki tafi wajen da kuka haɗu kun kai mutum 100 zuwa 300. Ki dawo gida, kina tunanin kuma zan ci gaba da mu'amala da ke ne kamar normal kafin ki tafi? Ai, hikimar da gwamnati ta yi na mu killace kanmu a gida mu zauna, ta yi ne saboda kada cuɗan ya yaɗu. Kin tada rigima kin ce lalle sai kin je gidan biki. Kin je ban san da wa kika yi mu'amala ba. Ƙawar nan taki amaryan sai ta yi ta yawon rabon katin aure. Ban san da su a ita mu'amala ba ka kurin kuma sai ki zo kina tunanin zan ci gaba da mu'amala da ke a wannan situation ɗin da ake ciki na ƙasar nan da ake ta cewa a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye, cutar nan na da yawa.
To ce maka aka yi waɗanda na je wurin su suna da cuta?
To ya zan yi in sani? Wannan fa kina magana ne, ta ya zan yi in sani? Saratu, in an sani za a ce mu zauna a gida ne mu killace kanmu? Kin ga is as simple as ABCD. Hukumar lafiya ta yi umarni da duk mutumin da ya je wajen taro da ya wuce mutum uku to ya killace kansa na sati 2. Idan har wani symptoms na cutar nan ba su fara fitowa a tattare da shi na tari ko wani abu ba, to shi kenan sai ka ci gaba da mu'amala da shi, an san lafiyarsa ƙalau. Amma kin ga ke ko kin sati 2 sai na kai ki an je an yi testing ɗinki, Saratu.
To ce maka aka yi ni na kamu da cuta? Ka ɗauko wani face mask ka danna a hanci, ka ɗauko hand sanitizer ka ajiye a gefen ka kana magana. Ita cuta ba sai an gwada ake sanin akwai ta ba? An ce maka ina da shi ne?
Yanzu ai ban da tabbas. Eh, za kina da cutar ko baki da shi yanzu ai sai Allah kaɗai ya sani. Saboda haka yanzu zan yi ƙoƙarin na killace kaina. Kin ga wannan bargon da kika taɓa? Bai kamata na ƙara mu'amala da shi ba. Na riga na keɓe barguna da dama a gidan nan. Na kai su wancan ɗakin saboda wannan abar. So it's not possible ki je ki ɗauko cuta ki zo ki saka mu.
Au shi ne kake ɗaukar hand sanitizer kake shafa, ka ɗauki wani face mask ka daƙila a fuskanka?
Eh mana, an ce ai hanyar lafiya a bita da shekara ko? Tunda kin tafi ke yanzu ai babu tabbas kina da corona ko baki da corona. Kuma tunda kika zo ma na ga symptoms ɗinki kamar mara mara kike yi a hancinki. Saboda haka saura tari, kin ga daga nan shi kenan.
Allah ya kyauta.
Amin. Kawai za ki zo kin je yawon ki. Waye ce ki je ki yi abin da aka hana ki? Ki zo kuma yanzu ni ki ce za ki ɗora min abin da ya fi ƙarfi na ka kurma ana zaune lafiya.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Dan Allah sweetheart.
Da Allah shi matsa mana. Ki matsa gefe da Allah.
Yanzu saboda Allah ka rufe kanka a ɗaki, ina ƙwanƙwasa ashe kana ciki kana ji. Yanzu in ka zo halin mutuwa ta zo ta riske ka kana cikin ɗaki ka rufe kanka ba.
Saratu, ai gwara mutuwa ya riske ka ka san ƙarar kwana ne ya kashe ka kana cikin ɗakin ka a kwance. Da aje a ɗauko maka cutar da zai wahal da kai kafin ya kashe ka. Kin gani? Saratu, ya kamata fa ki sani dokoki nake bi ba wai gudun ki nake ba. Ki sani wannan doka ne da hukumomi suka bayar a ba da tazara mita 2, bayan an ba da tazara mita 2 in za a yi magana. Abu na biyu da suka ce kuma shine a yawaita wanke hannu aka taɓa abu.
Ni dai ba wannan ba, inna na je na kai wa abinci ba ta ɗaki, kuma na duba jakunkunan ta ba sa nan, ina ta je kuma ba ta toilet.
Kin ɗauka yadda baki da hankali haka ni ma bani da shi. Ki je wajen bikin ban san me kika kwaso ba, wani irin cuta kika je kika ɗebo, sai in bar mahaifiyata ki zo ki shafa mata bayan hukumar lafiya sun ma ce manya ya fi kashewa wannan abar. Ni ita kaɗai gare ni. Na lallaba inna da sassafen nan na ce inna kama gaban ki ki tafi. Zan je in same ki, ni ma ba zama zan yi ba. Ta kama gabanta ta tafi. Saratu, ban da mahaifi, ita kaɗai ta rage mu. Shi kenan kin je kin yawon bikinki ba mu san da suwa kika yi mu'amala ba. An batta in ta ci gaba da zama by this time around, Allah, you should forget it.
To yanzu kai hukumomin lafiyar cutar nan haka suka ce ku yi treating ɗin mai cutar?
Treatment shine an ce ki killace kanki ai.
Ba abinci ba magani? Ku rufe shi a ɗaki ya zauna?
Haka aka ce sai kin yi sati 2.
Duka ba maganin ba abinci.
Idan kika yi sati 2 aka tabbatar da symptoms ɗin bai fito daga jikinki ba, shikenan in ma da ɗan symptoms ɗin za mu kai ki ne a je a yi testing ɗinki. Saratu, ki fa sani ni ba zan yadda ki je ki ɗauko wani cuta ina zaune lafiya ƙaram cutar da ne ta ja miki kunne a kai ba ki zo ki ce za ki shafa min, wallahi ba ki isa ba. Sakan kenan. Thirdly, in na ta riga ta tafi gida, ina fahimtar za ku haɗu kuma gaisa da safe. Ne wa kaina hikima da sassafen bayan kin zo kin tashe ni na ce in na kama gaban ki tafi, wannan yarinyar ta je ta ɗauko cuta ka to ta sami ki. Ita ma bata san dalili da sa in ce mata tafi ba, saboda ba mamaki ta ƙi yadda da ni ko ta ƙi amincewa da abin da zan faɗa mata. Saboda haka Saratu, ina jin kin taɓa ƙofar nan ko?
Na taɓa, ai in kamuwa ne.
A'a, wa ya faɗa miki hand sanitizer yana kashe duk ƙwayoyin cuta ne, saboda haka in ma kin taɓa kina da shi to aniya bil aniya na goge shi tsaf, ba ni da matsala da shi. Saboda haka Saratu, ni ba tsaya zan yi dogon surutu ba. Gashi. Ba na son wulaƙanci. Asabi.
Oh Allah. Wai, ya ba maka da zan mutu ni kaɗai ba. A wani eh. Eh, ki taɓa ƙofar nan? A ɗauko sanitizer an goya. Hungo. Ni maganin ka.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Sara. Sara.
Na'am.
Kina ina ne?
San da dawa ka
Lafiya ƙalau. Ya kike? A Saratu, saboda kiyayewa saboda a guji abin da za a yi nadama. A kar ki ɗauka duk waɗannan abubuwan da nake yi ina yi ne saboda ina da wani dalili ko da wani abin da na riƙe a raina a kanki, babu komai wallahi. Duk abin da gwamnati suka ce a kiyaye ko hukumar lafiya suka ce abu doka, ya kamata a matsayinmu na masu hankali ya zama masu bin doka. Kada mu yi abu da zai zo daga baya ya zame mana abin nadama. Saboda haka tun da na fita, kafin in fita na ga kin fara tari. Shi yasa na je na siyo miki wannan face mask ɗin. Face mask ɗin nan ki saka Akwai hand sanitizer ki a nan. Ki yawaita wanke hannu, ki mu'amala ko don lafiyan kanki ba don in kamu ba.
To a wani dalili zan sa hand sanitizer, wani zan sa face mask kuma in yi using hand sanitizer? Ce maka aka ina da ita? Ko dan ina zaune a gida ma sai na sa face mask, to ba zan sa ba, ba zan yi ba.
Saratu, don Allah kar mu yi abin da ranmu zai ɓaci. Ke duk lokacin da ake ƙoƙarin a ɗora ki a hanya, sannan kike rigima akan abin da bai kai ya kawo ba. Wannan abin da kike kallo lamari ne da ya fi ƙarfin mutane. Cutar nan akwai shi da gaske. Kin yi mu'amala da mutane sama da mutum 200 a wajen taron bikin nan. Ya kike so kuma haka kurun mu zauna mu ci gaba da mu'amala ba za ki bi doka kuma ki kiyaye wasu abubuwan da aka faɗi ba? Ki bari sati biyun nan yayi mana, in sati biyun nan yayi komai ya wuce. Ba sai an bata lokaci ba.
Kaga dakata, ni fa na riga da na gano ka tuntuni. Kawai fitowa ne ban yi na yi magana ba. Kana wani nuku-nuku, kana wani juye-juye, kana wani nema, ban ma san ma ya zan kwatanta abun ba. Na ɗaya na je biki ba kasu, na biyu na kai dare, na dawo ranka ya ɓaci. Na baka haƙuri baka haƙura ba, shine ka rasa me zaka min ni ma ka muzanta min in ji zafi, shine zaka ɗauko ai ko maƙiyinka Suleiman ba za ka so ya kamu da cutar nan ba bare ni matarka.
Kinga Saratu, cewa aka ki killace kanki. It's normal. Tunda ba za ki killace kanki ba na baki za ki mu'amala da cikin gidan nan, ya kamata at least a ce kuma kin sa face mask kina amfani da hand sanitizer.
Ni ba zan sa face mask ba.
Dala ba ni hankalinki Saratu. Shin ke kaɗai ne na faɗi waɗannan dokoki da aka faɗa aka ce a kiyaye shi a harkar wannan cutar? Ina ji dai ba ni kaɗai kika ji ina faɗi ba. Gidan rediyo, gidan TV, hatta wannan satellite ɗin da kika sa a gaba kina kallo kullum suna bayani akan a yi amfani da face mask, a wanke hannu, a yi ƙoƙarin kuma a ɗan ba da tazara guda biyu. Kafin ki tafi gidan bikin nan na yi miki haka?
To da kake zancen gwamnati ta ce duk mutumin da ya yi mu'amala da mutanen da suka fi mutum uku ka killace kanka, su ba su mu'amalan da fiye da mutane 100 ne?
Ke kullum in aka yi maganar mu sai ki maganar su. Ha, in su suna yi, does that mean kawai dan sun karya doka kuma mu sai mu ce mu ma mun karya saboda gwamnati sun karya?
Kai ka ja, kai ka ce su ai, shi yasa ni ma na kawo na sa su. Hand sanitizer ba zan yi aiki da shi ba. Face mask ba zan sa a fuska na ba. Duk abin da za ka yi sai kai ka ƙara ɗayan akan ɗaya na kan fuskanka sai ka daina shakan numfashin da nake yi.
Bari fa ki ji Saratu, ba fa ki isa ki ci gaba da mu'amala a gidan nan ba tare da kin sa wannan face mask ɗin da hand sanitizer ba. Ha?
Yana da shi, ƙara ɗayan ya zama biyu sai ka rinka toshe hancin ka ka shaƙa.
Anya wannan yarinyar ba biyan ki akai kika mun cutar nan gidan nan ba. Na san me zan yi. Ba da kin ki mu'amala da wannan ba. Za ki shiga isolation na gaske kuma. Zan yi maganin ki.
Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna.
Masu kallon mu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuh. Kamar a kowane sati ko kowane rana, mukan yi ƙoƙari mu kawo saƙo wanda yake kusa da al'umma wanda zai yi nuni akan matsaloli da suke faruwa wato a wannan na wannan lokacin. Kamar a wannan sati mun ɗauko saƙo ne akan wannan cuta da ya addabi duniya wato COVID-19 coronavirus. Kuna ganin yadda ya kaya a cikin wannan shirin namu, inda na yi ƙoƙari na nuna wa Saratu illar zuwa taro ko biki sanda gwamnati suka ce kowa ya zauna a gida. Amma ta yi uwar kunnen shegu ta nuna ita ba za ta ji ba, ta ji ta ji ta gani sai ta je wajen wannan biki saboda bikin aminiyar ta ce. Har ta yi ƙoƙari ta sako inna a ciki, inna ta tilasta min da sai na bar Saratu, Saratu ta tafi wajen wannan biki. Bayan Saratu ta je wajen wannan biki ta dawo, sai na ji kuma gwamnati na sanarwa cewa duk mutumin da ya san yayi mu'amala da mutane a gidajen biki ko a wasu gurare da yake tunanin ko ana tunanin za a iya samun mai ɗauke da irin wannan cuta, to yi ƙoƙarin ya killace kansa na sati 2 domin ganin bai haɗa wa mutane ba, bai kuma bai wa mutane ba. To, da Saratu ta dawo na yi ƙoƙarin na nuna mata Kan ta yi ƙoƙari ta killace kanta tun muna mu biyu, mu ga har sati 2 idan bata fito da wani cuta ko wani yanayi ya nuna ta kamu da wannan ciwon ba, sai in ƙoƙari mu kuma kiyaye gaba. To amma ta nuna hakan ba zai yiwu ba, ta nuna lalle lalle ita bata ma yadda da cutar nan yana ma gari ba, bata ma yadda da akwai cutar nan ba baki ɗaya. Wannan yasa na ɗauki mataki na kulle ta ta waje ta cikin ɗaki don na riga bata abinci ta window har sai ta cika sati 2. To kada in cika ku da surutu, duk kun kalli wannan labari da nake ta faɗa muku a cikin wannan shirin. Saƙon wannan shirin shine biyayya. Shi biyayya tsakanin mata da miji Allah ne ya wajabta shi. Dole ki bi mijinki sau da ƙafa, dole idan mijinki ya ce bari ki bari, yi ki. Amma idan kika ƙi yin haka, to za ki haɗu da sakamako mafi muni a zamantakewar aurenku. Kun ga dai yadda ya kaya tsakana da Saratu, kun ga kuma yadda al'umma suke ƙoƙarin daga sanda annoba ya zo, mu riga ƙoƙarin mu riga nuna mu ƙarya ne ma, gwamnati ba daidai take ba. Wannan ba hujja ba ne. Daga lokacin da hukuma aka ce ga abin da ya dace a yi a matsayinka na musulmi mai hankali, to ka sani bin shugabanci wajibi ne a kanka. Babu inda a musulunci aka nuna ka fanɗare wa gwamnati ko ka yi buyagi, ko idan gwamnati tana da buƙatar ka yi wani abu ka ce ba za ka yi ba, wannan ba koyarwa addinin musulunci ba ne. Saboda haka ya kamata mu kiyaye, ya kamata mu zama masu biyayya wa shugabanci kamar yadda musulunci ya tanadar mana, ya mana kuma koyi da yadda za mu bi shugabanni. Wadda kun sani abubuwa da dama yana faruwa ne a riga ƙoƙarin a alakanta wasu rashin biyayya ko rashin da'a, mutum ya riga tunanin saboda shi musulmi ne ko a'a kaza. Ya kamata mu yi ilimi, mu san yaya musuluncin yake, ya kuma ya kamata ma mu yi hulɗa a tsakankaninmu da kuma a iyalinmu. Kamar a kullum, sunana Ahmad A. Bifa, mukan ƙoƙarin mu gaya wa mutane idan kuna da saƙonni wanda kuke da buƙatan a tura kai tsaye, za ku iya zuwa kan handle ɗina na Ahmad A. Bifa a Facebook, ku turo min saƙo ta inbox ko ku yi min magana ta nan, sai mu ga ta yadda za mu yi saƙon labarin ku ya riske mu don mu ga mun yi nuni wa al'umma. Wadda idan kuna da saƙo za a iya turawa wato ta wannan shiri namu na zaman aure. Wannan shiri na zaman aure mun ƙirƙire shi ne don ya riga nuni wa al'umma wasu irin matsaloli da suke faruwa a zamantakewar aure, musamman na mutanenmu da ke nan arewacin Najeriya. Saboda haka muna kira kai tsaye da masu bibiyan wannan shirin da idan suna da abin da za su iya sawa, wato akwai wani irin gudunmawa da su ma za su iya bayarwa, to kar su yi ɗarɗar, su je kai tsaye. Kullum ina nan ina responding wa duk mutumin da zai min magana wato ta social handles ɗina ko Instagram ko Facebook. Ina nan awa 24 ina ƙoƙarin in amsa tambayoyin mutane, kuma ina ƙoƙarin in ba su amsa a lokacin da ya dace. Masu kallon mu, ina godiya da irin soyayya da kuke nuna wannan shirin. Insha Allahu sai washe gari idan Allah ya kai mu za mu zo muku da wani saƙo da kuma za mu zauna mu tattauna akan maudu'insa bayan an gama wannan shirin. Sunana Ahmad A. Bifa, ni ne mashirin wannan shirin, mai ba da umarni kuma Sule ɗan inna a wannan shirin, wato angon Saratu. Bisalam.
Duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.